Abin da nake so in yi tsokaci a kai a gurguje, malam ya mana bayanin falalan wannan masallaci, kuma ya gaya mana sunansa, ana kiransa Baitul Maqdis, ana kiransa Albaitul Muqaddas. To at-taqdis ma'anan shi tsarki, suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ya tabbata a cikin hadisi, daga cikin addu'o'in da annabi yake yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ruku'insa ko sujjada, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Daga nan aka kira Baitul Maqdis wato tsarkakakken gida. Kuma ayoyi da yawa sun nuna mana haka, huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddusus salam. Don haka gida ne tsarkakakke, ɗaki ne amintacce. Sannan ana kiran shi Aqsa, wato masallaci mafi nisa, saboda Makka da Madina suna kusa. Domin daga Madina zuwa Makka kilomita 420, amma shi ko Almasjidul Aqsa sai ka bar wani yanki ka koma wani yanki. Shi yasa ake kiran shi Almasjidul Aqsa, masallaci mafi nisa. To duk da wannan falala na wannan masallaci, sai dai bai samu waɗanda za su kula da shi ba. Na zo Sheikh Tahir Omar Hassan yana mana bayanin Yahudawa su wane ne su wane ne. Malam a taƙaice dai ba za ka samu mutane tambaɗaɗɗu, watsatsu, bambaɗaɗɗu irin Yahudawa ba. Shi sa duk irin yadda za a faɗa ba za a iya cewa ga halinsu ba, sai abin da kawai bakinka ya faɗa. Domin cikin Ƙur'ani akwai ausaf, sifofi sama da 40 babu kyakkyawa waɗanda yake munana ne daga cikin halayen Yahudawa. Misali, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana, kamar yadda Muhammad bin Ishaq ya kawo, wa in kana fi sanadihi lin, akwai Huyay bin Akhtab da kuma Yasir bin Akhtab. Yasir bin Akhtab shine yayan Huyay bin Akhtab. Sai ya tura ƙaninsa. Akwai Safiya bintu Huyay, ita ta musulunta radiyallahu anha, tana cewa kuntu ahabba auladi abi ilai, ni ne mafi soyuwan ƴaƴan babana a wurinsa. Sai ya tura ƙaninsa Yasir, kawunta kenan, ya ce ka je ka binciko mana labarin wannan mutum, shin abin da ya zo da shi gaskiya ne? Domin sun karanta a cikin Attaura Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai zo, amma a tunaninsu saboda sunnar Allah subhanahu wa ta'ala yakan aiko annabawa masu tarin yawa daga cikin Banu Isra'il, sai suna tsammanin ko annabin da zai zo na ƙarshen zamani daga cikin Banu Isra'ila ne. Don haka sai shi Yasir ya tafi ya kalli Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya saurari maganansa, sai ya dawo wurin yayansa Huyay don ya bashi ba'asin saƙon da ya kai masa. Ya ka same shi? Ya ce yaya, lallai wannan mutumin shi ne mutumin da Attaura ta yi bayani zai zo, yadda ta zayyano sifofinsa haka kuma na same sa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce to amma yaya, me kake gani game da bin sa koki? Sai ya ce a'a, za mu ta yaƙi da shi bakin rai bakin fama har mu koma ga Allah. Kaga ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhum kafirun. Sun san ni'mar Allah subhanahu ta'ala, amma duk da saninta bai sa sun yi imani da Allah subhanahu ta'ala ba. Mawqif na biyu, akwai Abdullahi ibn Salam, wanda asalin sunansa Abdullahi ibn Husayn. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya canza Husayn ya mai da shi Salam. A lokacin da ya musulunta sai ce ya Rasulullahi, ka san matsayina a wurin Banu Isra'ila, innahum qaumun buht, mutane ne maƙaryata, amma ina so ka tara su ka sa ni a ɗaki ka tambaye su ni wane ne a wurinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigar da Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu ɗaki, ya tara Yahudawa, ya ce kun san Abdullahi ibn Salam? Suka ce zaka kabiruna wa ibn kabirina wa sayyiduna wa ibn sayyidina wa habruna wa ibn habrina. Suka ce wannan ai babba ne, ɗan manya, malan ɗan malan, masani ɗan gidan masana.
Sai ya fito, sai ya ce, to ya ma'ashar yahud, ya ku taron Yahudawa, ku ji tsoron Allah subhanahu ta'ala. Wannan shine annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku alƙawari da zuwansa a cikin Attaura. Sai suka take yanke fa ba kunya, suka ce, dama wannan kake magana, wannan ai makaryaci ne, dan makaryata, kaskantacce dan kaskantattu. Sai magana ta juya. Banu Isra'il ba su da kunya. A lokacin da Annabi Harun ya rasu alaihi salatu wassalam, sai suka dinga yama ɗiɗi suna cewa ai ɗan uwansa Musa alaihi salatu wassalam shi ya kashe shi. Annabi Musa ya ce ba ni na kashe shi ba. Suka ce ƙarya kake, kai ka kashe shi. Sai ya ce to ku zo. Aka rankaya aka tafi kabarin Annabi Harun. Annabi Musa ya kira shi ya ansa, ya ce ka gane wane ne? Ya ce na gane ka, ƙanina kake Musa. Ya ce wane ne ya kashe ka? Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ya anshi rayuwata, ba ka da hannu, ba ka da sani, ba kai kai ba. Amma Banu Isra'ila an dawo suka ce ƙarya kake, kai ka kashe shi. Banu Isra'il, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa wahayi ya zaɓi fitattu wai masu hankali daga cikin Banu Isra'ila. Waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Ya zaɓi masu hankali wai masu sani mutum 70. Za a tafi munajati, ganiya da Allah subhanahu wa ta'ala. Aka je suka je Allah subhanahu wa ta'ala yana magana, kaza mai kyau ne, kaza bai da kyau, a yi kaza, a bar kaza. Ana kwaranyewa sai suka ce ya kai Musa, duk wannan abu da kai dabo-dabo ne, ba za mu yi imani ba sai mun ga Allah ƙarara. To a taƙaice malamai, in muka dinga magana kan hali na Banu Isra'ila, sun yi kaza, sun yi kaza, ina tabbatar muku in ba mu kai 12 ba sai mu wuce 12 a wannan wurin muna magana. Abu na ƙarshe, Annabi Musa ba su bar shi ba. Annabi Musa mutum ne mai kunya alaihi salatu wasalam. Ya kasance duk inda za shi yakan kula da mutuncinsa da al'aurarsa. Sai suka taru suna cewa kai kun san abin da ya sa mutumin da yake tarairaya ba shi fa da mazakuta ba, illa gare shi da aibi. Sai Annabi Musa ya tafi yana wanka a rafi, ainihin tufafi kamar da zuwa cikin Bukhari rahimahullah, iska ta ɗauki tufafinsa, sai ya zo sai suka gansa, sannan sai suka daina aibanta sa. Amma duk da haka wasu ba su daina ba. Shine Allah yake ce da su, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adhaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. A don haka akwai gudunmawar da ni zan ba da, akwai gudunmawar da zaka ba da. Gudunmawar da za mu ba da na farko ita ce ta addu'a ga mutanen Gaza. Saboda ka duba ku ga Biden ya tafi ya je ya gana da Netanyahu, yana gaya musu cewa muna tattare da ku. Har ma yanzu shekaran jiya a majalisa ta America ana nan ana deliberation, ana son a fitar da dala biliyan 107 wanda za a taimaki Isra'ila da shi. Ka duba irin maguzanci da ta'addanci da kisan gilla da ƙare dangi da suke ma waɗannan Falasɗinawa. Amma su abin da suka yi an ce kare kai suke yi, amma waɗannan ana kiransu 'yan ta'adda. Don haka akwai gudunmawa da zan ba da, akwai wacce za ka iya badawa. Gudunmawa ta farko ita ce mu yawaita addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya karya Yahudu da duk wanda ke taimakon Yahudawa. Gudunmawa ta biyu, ya zama dole a wuyana da kai mu bincika mu ga menene product ɗin Israel, Denmark, duka waɗannan ƙasashe, duk ƙasar da za ta ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko musulmai, to kai musulmi bai kyautu ka sai kayansu ba. Saboda ai mu muke ainihin muke ba su tallafi da siyayyan da muke yi, sannan kuma su koma su ƙera makamai su kashe 'yan uwanmu. Don haka duk abin da zaka ji an ce Yahudu suke yin sa, ko a'a duk wata ƙasa da ta muzanta Annabi alaihi salatu wasalam, bai kyautu a matsayinka na musulmi mai kishi ka sai waɗannan abubuwa ba. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice, zan kuma dasa aya a nan insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Yuqataluna ko yuqatiluna a qira'an bi annahum zulimu. Mutum al'umma ba a shar'anta musu jihadi ba, Face don su kare kawunansu awwalan ga duk wanda zai kawo musu, zai ƙoƙarin itida'i a kansu, sannan su ba wa addinin su kariya. Da haka kenan Filistinawa ka kaddara cewa ba addini suke ba, suna ba wa kansu ne kariya da ƙoƙarin samar wa kansu ‘yanci, wanda kuma duk wanda aka kashe shi a cikin wannan ya yi shahada bi idnillahi, bi nassil hadisi sahih. Sannan kuma wannan yana daga cikin taimakekeniyar da manzon Allah ya kwadaitar a kai, unsur akhaka zaliman aw mazluma. Ba tare da na cika kuma za mu ba ɗan uwa Sheikh Tahir Umar Hassan dama ya yi ta'aliki na minti 10 a taƙaice. Malam, bismillah.
Jamma. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka tare da ‘yan uwa wayannan fuskoki masu albarka na malumma, ‘yan uwa baki da kuma ‘yan gida wanda dama ana tare cikin al'amura na da'awa da kuma gwagwarmaya. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Dan uwa Dr. Nura Musa, Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan ilqa'i da ya mana. Mun fa'idantu ƙwarai. Laqad ajada wa afada walam yatruk mazidan limustazidin. Bai bar wata kafa da mai ƙari zai ƙari ba. Duk abin da za a faɗa wa yanda ma faqat ƙila abin da ya faɗi za a maimaita. Zan karkatar da taliki na zuwa ga ɓangarori guda uku. Abu na farko, ɗan uwa ya faɗi marahil na shigan, wato matakai na shigan Banu Isra'ilawa Baitul Maqdis. Farko dai akwai matakin shiga bid'awati Yusuf, da'awar annabi wa Yusuf, wato kira da ya musu suka me suka shiga kuma suka me suka fita. An yi haka. Sannan kuma an samu matakin da Annabi Musa alaihi salam ya neme su da su yi me su shiga, amma kuma sun kafa wani uzuri mara ƙarfi. Wannan yasa Ubangiji ta'ala ya fishi da su, domin sun saba ma umarnin da manzon su ya ba su. Har sai da Allah ta'ala ya ce, ban sun maimaita ayoyin da malai ya kawo, ya ce to ka gaya musu fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Ya ce to na haramta musu ita shekara 40 za su shiga ɗimuwa a bayan ƙasa. Kina Allah ta'ala sai da ya kai matakin da tunda sun saba ma manzonsa ya haramta musu Baitul mai Maqdis. Kaga wannan ma ya tabbatar da cewa lallai su ba musulmi ba ne, domin da musulmi ne ya kamata su karɓa umarnin wa manzonsu a wannan lokacin. Ashe tun daga can, tun daga tarihi kadimi na su ainihin wato Yahudu, zai tabbatar maka da cewa ba su so garin ba kuma ba sa son garin. To yanzu kuma me zai sa su dawo ina garin? Wannan wani abu ne da ya kamata mu riƙe a matsayin nukta, domin Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim, ni fa na haramta musu garin nan. Tunda ka ce su shiga, sun ce ba za su shiga ba, to wallahi ta haramta gare su kuwa. Ka duba daga lokacin da Allah ya faɗi maganan har zuwa yanzu, sai ya zamo ba su iya shiganta cikin kwanciyar mai hankali, sai dai da bala'i, sai da mai ake cewa wato daba, sai da yaƙi, sai da fitina, sai da kashe-kashe, sai da tada hankali. In banda haka da garinsu ne, Malam Nura Musa ya tashi shiga ƙauyensu a ce ba zai shiga ba, ai tsab zai wuce, za ni Zaria ai zan wuce abuna. To amma me yasa su ba za su shiga ba? Saboda ba garinsu ba ne, Allah ya riga ya haramta musu. Wannan ya biyo bayan fushin da Allah ya yi da su ne. Nukta ta biyu shine al'amarin Yahudu game da abin da ya shafi sifofinsu da irin ɗabi'unsu. Yahudu ba su ba kowa ba, har Allah ba su bashi ba. Har Allah ba su bashi ba. Abu na farko da ya kamata mu gane, sun jingina ma Allah ɗa. Sun jingina ma Allah ɗa. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. Wanda kuma wannan kalma na daga cikin kalman da take fusata Allah.
Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Kaga wannan ta'addancin babba ne. Allah bai manta wannan ta'addanci ba, domin yana daga cikin abin da ke bata wa Allah. Allah bai so a jingina masa da. Yahudu ko ya tabbata ba musulmi ba ne, sun jingina ma Allah wane da. Kai ko kullun cewa kake qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid me wa lam yulad wa lam yakul lahu anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in. Komai halittarsa ne, bai da ɗa. Ta ina zai samu da alhali bai da wa mata? Wannan ta'addanci na farko da suka yi ma Allah kenan. Ta'addanci na biyu suka yi ma Allah, Yahudu ba su da kunya. Ka duba duk arzikin Allah, wanda dukkanin arzikin da ke bayan ƙasa mallakar Allah ne. Allah ke da wannan arzikin. Allah ta'ala ya aji arzikin, Allah ta'ala ya halicci doron ƙasan kuma ya zuba arzikinta a cikinta. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وقدر وبارك فيها تكن وقدر فيها أقواتها. كنا الله يزبا مقاسا أزكنتا da komai. Lokacin da Yahudu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, tafiya ta yi nisa, an tafi ɗaya daga cikin yaƙoƙa. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ai ya ce ma mutanensa, in mun koma gida daga yau za mu bar mutanen Muhammadu da yunwa domin su koma su watse kasu cinye mana abincin gari. Yaquluna la in raja'na me da kuma ɗaya ayan la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu. Allah wani amsa ya ba su, walillahi khaza'inu samawati wal ard. Allah ya tabbatar da to ai arzikin bayan ƙasa nawa ne. Amma kuma Yahudu saboda ta'addanci da ta'annuti suka ce duk duniya ba matsiyaci in ba Allah ba. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Suka ce ai Allah talaka ne, wadata ta mu ce. Allah ya ce kai, wannan kalma fa ta bata mu. Sai ta to sanaktubu ma qalu, za mu rubuta mu aji. Kafa su manta 'yan ta'adda ne fa, suna fa kashe annabawa. Wato wannan bai ishe su ba sai an dawo kaina an yi ma annabawan nima ai mun. Wannan babban ta'addanci ne, sun ce ma Allah matsiyaci, su ne mawadata. Na daga cikin ta'addancin su ga Allah ta'ala suka ce babu marowaci duk duniya kamar Allah. Suwa? Yahudu. Haka suka faɗi, wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, suka ce hannun Allah lankwasashe ne baya kyauta. Allah ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu me mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Allah ta'ala har zuwa ila akhiril aya. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka yi ma Allah na ta'addanci. Kenan wannan ya nuna mana Yahudu Allah ma ba su bashi ba. Shin da Allah wayannan aqwal guda uku mai faɗin su musulmi ne ko kafiri? To ardul muqaddasa ta suwaye? Ta musulmai ne. To ya mai wannan maganan zai nemi ardul muqaddasa a bashi wuri ya zauna? Jama'a mun fahimci saƙon kuwa? In dai ardul muqaddasa ta masu imani ne, kuma wayancan da aka faɗi a baya da aka ce su shiga da suna musulmai ne masu imani suka lalace. Jama'a, ya za yanzu a bar Bani Isra'il su koma ardul muqaddasa alhali suna da wannan fahimtar game da Allah? Allah ta'ala na da Allah ta'ala matsiyaci ne, Allah ta'ala marowaci ne. Zai yiwu? Kauli na biyu, ba su bar annabawan Allah ba. Ina laifin biyar? Ba su bar annabawan Allah ba. Dan uwa ɗazu ya kawo mana kaɗan daga ciki duk da yana sauri. Annabi Isa alaihi salam, mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna kimanta shi, muna daraja shi, mun san matsayin mahaifiyarsa. La'alla wala rubbama da a ce ana annabawa a mata, Maryamu da ta zama wa annabi, amma tsarin Allah ya riga ya gudana. Amma ka duba mafi yawan jeran giya in aka biyo da annaba sai ga Maryamu ta shigo ciki. Dubi suratul anbiya, da aka tafi aka tafi aka tafi aka tafi sai aka ce wallati me ahsanat farjaha. Ai kun san kowace ce. Da aka je can suratul tahrim me aka ce? Wa Maryam ibnata Imran allati me ahsanat farjaha. Allah yana yabanta da kamewa da sauransu. Jama'a, wai menene ihsanul farj? Ba tsare al'aura ba? Ba ta zina ba, ba ta yi komai ba? Jayid.
To ai su suna ma tufka da warwara ba don su mahaukata ba ne. Ai a cikinsu sun san wanda ya ce tabbacin magana Maryamu ta haihu kuma Allah ne ya kaddar haihuwanta, tabbas babu miji, domin sun gasgata abin da Annabi Isa ya faɗi sanda aka tare mahaifiyarsa a hanya. To ke ya aka kika samu wannan? Ta ce ku tambaye shi. Fa asharat ilaihi qalat qalu kayfa nukallimu man kana me fil mahdi sabiya. Ƙarshe dai kuɓutar da wa mahaifiyarsa. Wasu kuma sun yadda da wannan, koda a cikinsu wasu masu sassautan me ra'ayi ko masu sassauƙan ra'ayi. To amma duk da rashin kunyansu ga annabawa, sai da suka ce zina ta yi da wani soja mai suna Bandar ta haifi annabiwa Isa. Kenan annabi Isa ciki ne na wani soja, shi kuma Allah ta'ala bai san wannan ba. Ya ci gaba da ce mana ahsanat me. To yanzu waye ƙarya a cikin su? Allah ne ya ƙarya ko Yahudawa? Kai kenan nan ma ba su bar annabawa ba, kuma har yanzu ba su bar wa Allah ba. Allah yayi gaskiya, su ma Allah ƙarya. So Yahudu ba su da kunya na ƙarshe. Shi yasa ku yi haƙuri, za ga ɗan shi amma bai da kunya. Domin tsatsan waye? Ai tsantso ne, ai tsatso ne. Ai ba su da kunya. Me yasa suke mutu'a? Ba su da kunya, kunya ko ɗaya ba su da ita. Sur kakanninsu ba su da kunya, su ma ba za su yi kunya ba. Akar maka labarewa za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ne, ba dole shi ma ya zuba da me da gudu ba. Ai ɗabi'a iri ɗaya ce. ‘Yan uwa, na daga cikin babban ta'addancin su, saura minti 2 aka ce, yanzu saura minti 2 aka ce, qatlul anbiya, kashe mene tama annabawa. Me suka yi in banda alkhairi da suka kawo ma al'umma? Kuma ku ji, Allah ta'ala ya ce ma bani Isra'ila, Annabi Musa ya gaya musu, ku tuna da ni'imar da Allah ya yi gare ku, idh ja'ala fikum me, babu al'umma da take da annabawan bani Isra'il, babu al'umman cikin Larabawa ƙirgaggu ne. Al'umman bani Isra'ila sai ka gaji da rubutu, kana rubutu kai wani annabin ma wallahi baka san shi ba, sauro suna da yawa. Sunan ma an gaji sai ka ɗauka wai da gaske ne akwai wannan sunan. Kar maka na taɓa cewa akwai annabi Daniel, ya ce malam Daniel kuma? Na ce eh, ci gaba da karatu, akwai annabi Daniel. Daniel sosai, kuma duk nasu ne annabawan birjik. In ka ji sunan wani sai ka ce wa ko dai kirkira muka yi. Allah ba kirkira muka yi ba, da gaske ne akwai shi. Wata ran Malam Nura Musa zai karatu akan annabi Daniel. Eh na'am, kan maka Allah tara ga musu annabi Daniel. Ƴan uwa, ba su bar mala'iku ba, har mala'ika Jibril sai da suka mai biji-biji. Ba su ƙaunar mala'ika Jibril, ba su san, sun ce shi ke zuwa da wahayin ai azaba, ai kaza, ai kaza. Allah ya fushi ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila, ka gaya musu wanda ke kin Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbik, mun saukar da shi ne ga zuciyarka, musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Yace man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Kenan a nan su waye kafiran? Ban ji ba, ko ba gane siyakin ba ne. Fa inna Allah aduwwun me? To ai su ne ba sa son Jibrilu. To bar ku ji, jikokinsu ma ba sa son Jibrilu. Sun ce ai da manzo Allah aka tashi kawo masa wahayi, ai za a kawo ma Aliyu ne, aka yi kuskure sai aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya taɓa rubuta wani littafi Wajhu Shaba, karmakallah, Wajhu Shaba. Mala ya rubuta littafi sunan shi Wajhu Shaba. Na faɗi sunan littafin kuma marubucin yana zaune. Ga marubucin, Allah ya ƙara kare mana malam. Malam haƙuri za ka yi, yanzu zan sauka. Wajhu Shaba. Wajhu Shaba. Wai ta ina Yahudu ko Shi'a suka yi kama da Yahudu? Malam ya yi karatu, ya yi nazari. In ya kawo ma gabar Yahudu sai ya kawo maka Shi'a, sai ka ga uwa ɗaya uba ɗaya. Kusa a ilimin balaga akwai mene? Akwai mene? Akwai tashbihi ko? To abin da malam yake nan. Haka ya littafi akan Wajhu Shaba, mafuskantan da suka yi kamanceceniya tsakanin Yahudu da wane? Shi'a. Yan uwa masu girma, Yahudu na kin Jibrilu, Shi'a ma ba sa son Jibrilu, kwata-kwata ba sa son shi. Shi yasa idan suna yin tahiyya, in suka je ƙarshe sai su daga hannu su buga su buga. Ka san me suke cewa? Khana Jibrilu, khana Jibrilu, khana Jibrilu. Jibril yayi ha'inci, Jibrilu yayi ha'inci, Jibrilu yayi ha'inci. Jibrilu da Allah ta'ala ya kira shi da amin, ko bai ce ba? Ya ce masa amin a hurare da yawa.
Saraka yan masu girma, duk wani yana daga cikin ɓangarorin ɗabi'a irin ta Yahudu. Lokaci ba zai bari ba, abubuwa suna da yawa. Dama ta'aliki aka ce ayi, a yi haƙuri. Abinda na faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Dan uwa Allah ya saka masa da alkhairi da wannan ƙoƙari da yayi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.